My Gen Z family, how far? Ya ake ciki, ya gari, ya gararin gari? Barkanmu da sake jamewa da ku a cikin ƙayataccen shirinmu na Arewa Gen Z, the only Gen Z show a arewacin Najeriya. Shiri ɗaya tilo da yake bawa matasa dama domin bayyana ra'ayoyinsu da talent ɗinsu da damuwansu da komai da komai da ya ƙunshi matasa, musamman Gen Z. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Kamar dai ko da yaushe, in the studio ina tare da Abba S-Boy, wanda a ko da yaushe da shi muke gabatarwa, duk da last time ya ce wai ba a samu canji ba, to shi ma ba a samu canji ba, amma an kusa a samu.
Ladies and gentlemen, all the way from the, okay, masu kallo, barkanmu da
Ba Abba ba ne ba, an samu canji.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon episode na Arewa Gen Z.
Ku yi haƙuri.
Da fatan kuna ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan sakonnin da muke son isarwa yana isa kunnuwanku, kuma kuna zama motivated domin ganin a kowane lokaci kuna ƙoƙarin bayyanar da talent ɗin da kuke da shi. Wannan tsoron da ake ji na ɓoye abubuwan baiwan da Allah ya baku, da fatan ku dinga ajiye shi domin ku fito mu nuna muku abin da kuke so kai.
Anya ko Abba ne yau?
Abba ne mana, Abba S boy.
A gaskiya da sake.
Ko da sai na cire glass ne saboda gane ne.
Ko Abba extra ne an ɗan yi sprinkling wani abu akan Abban nan.
No, is it no? Can you see the face now?
There is some I can see the face, but in ka sa glass ɗin nan ba kana canja, kana tashi daga Abba.
Okay, good. Masu kallo, kamar yadda muka sani ne, muka shigo da first da muke fara ɗaukowa shine a gani na maudu'i za mu tattauna. Ra'ayina bai zama lallai shine ra'ayinka ba, ra'ayin Maryam bai zama lallai shine ra'ayina ba. So maudu'in yau shine, kun sani cewa muna wani era ne na content creation. Kusan kowa yanzu ya zama content creator, ya zama influencer.
Kowa ya zama influencer yanzu.
So shine wani yake tunanin, to tunda dai content creators ɗin nan suna kwashewa, ana samun kuɗi, shin mutum ya kamata ya, in yana da aiki misali, ya jinginar da aikin, ya ajiye aikin, ya dawo ya koma kan harkan content creation fully, ko kuwa kare hakan ya raba ɗaya biyu? Bari mu ji daga ra'ayin Maryam, ko kuma idan muna da comment mu fara ji kafin mu zo mu ji ra'ayin Maryam a studio.
Ko kuma dai a fara jin ra'ayina, saboda abun yana min wani iri, yana mun tasowa.
To bari mu ji ra'ayin. Okay.
Saboda kowa ya riga ya zama social content creator, kowa ya riga ya zama influencer.
Eh mana.
Shikenan kawai sai ka tashi ka je ka ajiye aikin ka, ba ma ka ajiye aikin ka, bar aikin ka. In ka ajiye ma ai to like ka yi suspending din shi ne.
Eh mana. Ka bari.
Sai ka tashi kawai sai ka je ka bar aikin ka, sai ka zama full time influencer.
Ƙwarai da gaske ai.
Ta ya ka riga ka san capacity ɗinka akan abin ne da zaka kawai kai flinging aikin ka.
Za ka sani ai rayuwa sai da risk. Ai rayuwa sai da take risk.
A'a, kai joining da aikinka, shi ma aikinka sa shi a cikin influencing ɗinka, sa shi a you influence someone da wannan aikin da kake yi.
Ai ba za ka iya yin, ba za ka iya saka taura biyu a baki ka tauna ba.
A za ka sa fa.
Amma na ji Hausa ba ƙarya gaskiya. Wannan karin magana.
Gaskiya ni ma na ji Hausa nan naka.
Bo magana na gaskiya shine content creation full time job ne, yana buƙatar full time attention ɗinka. So ba zai yiwu ka je kana ka ce kana aiki, ka je aiki maybe 9 to 5, sannan ka dawo kuma ka ce kana content. No, kawai ka ajiye aikin nan, ka zo ka mai da hankali kan content creation fully, saboda ba ƙarya ana kwashewa a content creation.
Abba zai ɗora ku akan keken ɓera.
No, ba wani maganar keken bera.
Me yasa zaka ce mutum ya ajiye aikin shi? Kowanne yana da lokacin shi fa.
A'a, no, wallahi ba zai yiwu ka haɗa guda biyu ba.
Kowanne yana da lokacin shi fa. Eh? Content creating yana da lokacin shi, like sannan aikinka yana da lokacin shi. In yaso zaka iya samun aikin wanda yake wannan baya cin lokaci sosai, ka gane, wanda zai dan maka occupying little time.
Wani aiki ne bai cin lokaci?
Akwai ayyuka da dama, Abba, da suke da shifts, morning shift, night shift, evening shift. Zaka iya samun irin wannan aikin, then sai ka zauna ka dinga creating content ɗinka.
Kowane shift zaka dinga yi.
Sannan kuma a wurin aiki ma, mutane nawa ne suke creating content a gurin aiki? Shi ma ai wani content ne. In ka bar shi ka yi losing kenan fa.
Ni dai bari in gaya miki, what I believe is in dai kan ai misali da aka ce content creation, ba fa kowa ake magana ba.
A wannan kowa ake magana, ai ba a specifying ba.
Idan kana da wannan talent din na content creation din, haka nan baka da wannan nasibin, baka da wannan baiwan, ba zai yi ka ce zaka fara content creation.
Abba, me ka ce fa? Yanzu kowa ya zama content creator. To kowa ne.
In aka ce kowa, ba wai ana nufin gaba ki ba. Maryam, artist na Najeriya, ni wallahi ba zan biya miki wannan zuwa ba.
Kai ka sani.
Jama'a maza da mata, za mu tsallaka zuwa segment mu na e-sport. Muna tare da wani matashin mawaki wanda tauraruwan shi tana matuƙar haskawa a halin yanzu a arewacin Najeriya, a music space na arewacin Najeriya. Muna tare da Muhammad Mustafa, wanda aka fi sani da M Square, wanda in playing waƙa guda ɗaya ma na san za ku iya gane wane ne wannan mawaƙin. Amma bari mu shigo da shi, daga nan sai ku ga me ya to mana da shi, wani tsaraba ya zo mana da shi daga garin Kaduna. In kun shirya, ladies and gentlemen, give it up for M Square. M Square, welcome.
Ah, na gane.
Karki manta soyayyar mu na nan, kawar mu na nan, mu je gun iyaye.
Shara.
Na saba da ke, na aminta da ke, in babu ni babu ke, baby ki so na kamar ke na ce.
Kamar rake na ce mata ulala.
Ka ji ko?
Ya gani ta ce ga bulala.
Gaskiya na iya.
Sure.
Gaskiya ne, kana da fan ɗaya a cikin studio ɗin
Mm.
A gani ma.
namu. Wane ne M Square?
Well, farko dai sunana Muhammad Mustapha. An fi sani na da M Square, stage name ɗina kenan.
Okay.
Ɗan garin Kaduna ne. An haife ni a Kaduna, na yi primary ko ina kuma ma a Kaduna ne.
Okay, full time KD boy kenan.
Yes sir. Yes sir.
Kenan.
So wani irin music kake yi? How will you describe your music? Like R&B ne, Afrobeat ne?
Afro, yeah.
Okay, Afrobeat ne.
Afrobeat.
So kamar yanda ka yi wannan waƙar naka wanda yake trending ɗin nan sosai.
Amma in a love way.
Is your song all about love ko kuma kana ɗan shishiga wasu guraren?
Gaskiya na fi concentrating akan love ne.
That's my guy. A'a, me za a jira?
So za mu iya kiran ka ɗan soyayya kenan.
Sure, ba laifi ai.
Ka san a yanayin da mutum yake tasowa, probably sanda ya taso yana makaranta tun daga nursery, primary zuwa secondary, probably a wannan lokacin ma bai fara tunanin waƙa ba.
Sure.
But along the way ya fara girma, maybe that's when zai fara samun wannan inspiration, okay, bari in gwada yin waƙa da sauransu.
Sure.
Ya naka journey din ya fara? Maybe kawai tun kana ciki ne ka fara yin waƙa ko sai da ka waƙa?
A'a. Well, first of all, tun da ya zan ce na samu abin because ina da voice ɗin amma ban iya rubutawa ba. So with time, har brother na ya kai ni studio na dai shiga ne kwaɓa dai.
Okay.
So kuma kasan ana yi ne ana gaba ana gaining
Ana
Ana
experience ɗin.
progressing, yeah.
So with time kuma sai zo na adapting to situation ɗin, kuma sai na zo kawai ashe I have it.
gyarawa.
Kawai unlocking ne ban yi ba.
Okay.
Ba kai unlocking
Yes sir.
Kuna ji ko masu kallo, kuma fa kuna da wannan talent ɗin, you have to find the key to unlock.
talent ɗin ba. Abba, za mu fara unlocking talent ɗin mutane su fara biyan mu, ko ba haka ba?
Exactly. Maryam tana da key din, master key din, ni ban da shi.
Yanzu maganan waƙan nan naka wanda ya yi trending ɗin nan. Daman ka yi shi ne da zeal in kana so ya yi trending haka, ko kuma ka yi shi ne kawai kamar sauran waƙoƙinka just normal, then kuma kawai abin ya yi booming ya shiga social media ko ina da ko ina?
Well, actually, I just sang the song because of love, like I said. So the song has been on ground. Na saki waƙa amma ba wai ma ta kan shi nake ba. I was not the first person, ba ni na fara sa waƙa a TikTok ba. Wata ce ta saka ta video shi kawai ni na zaune aka ce min ga waƙan ka.
Okay.
Sai ni ma sai na yi video. Sai kawai da aka gane fuskan kawai sai kowa ya fara yin video.
Kowa ya fara sawa.
Sai ta zama ta blowing up.
Yes sir. Yes sir.
Yawanci in music ma akan samu artists wanda suke da wasu artists wanda suka influence ɗinsu.
Yeah.
Probably growing up, maybe akwai wasu wanda kake jin waƙoƙinsu. Wanda maybe su ne dalilin da ya sa ka samu kanka a situation da kai, a level ɗin da kake yanzu. Su waye wayannan artist
Justin Bieber. Sure. Kizz Daniel.
ɗin?
Davido.
Those three.
Legends.
Yeah.
A can kenan, a arewacin Najeriya.
Umar M. Sharif.
A'a, to daman aka ce soyayya ai sai dai Umar M Sharif, ko ba haka ba?
Oh wow. Exactly. Yeah.
See,
To amma bayan zama ɗan soyayya kuma kana yin waƙoƙin soyayya, kana yin wani business ɗin ne haka after love?
I'm a student, so kuma ka san akwai side hustles da ake yi.
Okay.
To, ina yin modeling, kan samu wanda brand ɗinsu na yi musu modeling sosai. Sai kuma abin da ba za a rasa ba dai.
Yeah, it's good, it's good, ga kuma karatu.
Yeah. Yes sir.
It's good.
Kai mentioning cewa brother ka da zuwa da shi ne ya fara kai ka studio.
Yeah.
Shin za mu iya cewa shi ne ya zama kamar pillar of your support daga wannan lokacin zuwa yanzu, koko da ya fara kai ka studio inda ka baya kawai sai ya fita daga sabgan ka ko ya baka ka ci gaba da ya kai kaɗai?
Sure. Ya kai ni, ya dai nuna min sai ya rabu da ni.
Okay. So what about challenges, ƙalubale da ake samu one way or the other as an artist a arewacin Najeriya nan? Kuma me kake yi, definitely akwai nan kalubalen. Wasu kalan ƙalubale kake face?
Eh to, ƙalubale kowa yana facing nashi saboda ka san at times kama je ka biya kuɗin studio is another thing. Ba wai kowa zai baka free session ba ne.
Exactly.
Haka ne.
So dole sai ka yi, wasu ma sai sun yi bauta. Amma kuma ka san ana yi ana wayewa ne. Na yi kaza, na yi kaza, na zauna a studio sun mutane da yawa. Kuma har ka zo ka fara samun recognition ɗin. To kuma yanzu
To ai kaga hakan ya biya in dai za ka yi hakan
At least it has paid.
yeah.
and you get the recognition, ai it has been, ko ba haka
Exactly.
Yeah.
ba? Yanzu a cikin artists ɗin nan da ka faɗa ɗazu, if you could collaborate with any of them, wa za ka zaɓa?
Just one. Ko?
Just one.
Kizz Daniel.
M Square, akwai waƙanka wanda one of the Su ma waƙoƙi ne wanda ta tafi an daɗe da yin ta, kuma yanzu ta dawo tana trending.
Sir?
Bari mu ɗan yi ma masu kallo playing ɗinta, probably then daga nan we can say one or more thing about it.
Oh, nawa.
Tita biko biko. Sarki nake baby, gizo gizo. Da ce babu ke, ni na san zan haukace. Burina na aure ke, baby na ki zo muje. Soyayya, soyayya, ni zana baki soyayya. Dubayya, dubayya, ni zana baki dubayya. Ayye nawa, ke ce nawa, abatawa, bani ƙauna. Gaskiya yi ma moonlight, karki sana rana, kai ni gun mai sona, sanki ya shiga raina. Na je na dawo, gunki zan komo, baby na, na zo, sanki zan kamo. Ran da na fara ganinki, soyayya ta kame ni.
Kamar furakin dame ni.
Madam ji take ga wanda ya sake. No, but actually the song is actually a hit.
Oh God, I had fun.
Ku biyu kuka yi collaborating a wakan nan.
Yeah.
Ya aka yi aka samu idea da aka yi wakan nan?
Wallahi, I was scrolling, it was somebody kawai sai ta tura min da reel din. No video ne, ah no, status ta saka. Sai na gani, sai na ce wai waƙa nan, sai ta ce mun bata san ko waye ba. That was kaman 3 years ago. Bata san ko waye ba, okay to. Sai na ce ta tura mu, ina ji, ina ji, ina ji, har na lokacin ina Zaria, sai na dawo Kaduna. Sai na sa waƙa nima a status, sai wani ya ce min, ah, ya san wanda ya waƙa nan classmate ɗin shi ne, sai na ce okay. Sai haɗa ni shi ya.
MT Shimara kenan.
Ya haɗa ni da shi, sai ya haɗa ni da shi, na ce mishi I would like to remix the song. Ya ce okay, ba matsala. Na ma ɗauka zai bani wahala or something as an artist. Muka sa ya tura min da beats ɗin, ya tura min da asalin waƙan. Na ji, sai ya ce to ga part ɗin da zan yi using. Ya ce to shikenan, that's daga soyayya, soyayya. Zuwa har na rubuta verse ɗin, muka je muka yi shi ma recording waƙan. 3 years ago kenan.
Ga waƙa ya
Sai gashi kuma
To sai kuma yanzu waƙan take trending ita ma.
Waƙa
You see that yanayin abubuwan music kenan da sauran.
Like, I believe patience is the key.
Kwarai da gaske.
Patience is the key. To M Square, mun ji daɗin kasancewa tare da kai and we wish you all the best. Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan segment na eSpotlight. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu da kuma waƙoƙin da wannan bako na mai zo mana da shi. Bari mu je mu dan huta, idan mun dawo Maryam za ta ja mu zuwa segment na gaba, amma kafin nan ku dakace mu.
Barkanmu da dawowa kuma barkanmu da tsindumowa sashen Make a Difference. Sashe wanda matasa da dama muke kawo muku su a ɓangarorinsu da dama suke making difference, suke kawo, suke yin abubuwan da suke sa mu kanmu muna jin muna alfahari da su, ba ma su kansu ba. A yau mun karɓar muku baƙinci, ko za mu karɓar muku baƙuncin Hafsat Abba Ɗan Maraya, wacce ita a tata duniyar fa fashion designing ta zaɓa. Tana ɗinke-ɗinke da dama kama daga ready to wear da dai sauransu. Kada na cika ku da zance, idan ta shigo duk za mu ji daga gare ta. Idan kun bani dama, Abba, masu kallo, Hafsat Ɗan Maraya. Barkanki da zuwa. Hi. Barkanki da shigowa Arewa Gen Z. Kafin mu ce komai, muna alfahari da ke.
Na gode.
Fashion ba abu ne mai sauƙi ba. Being a fashion designer ba abu ne mai sauƙi ba.
Haka ne.
Amma kafin mu shiga, wace ce Hafsa?
Sunana Hafsat Abba Dan Maraya and I'm a fashion designer. Ina ɗinki, ina ɗinka ready to wear, like ina creating styles ma. So ina ga style haka, just kawai zan fara tunanin how can I recreate it, Yeah.
Za ki iya Ki recreating ɗin shi. Kina sketching ɗinki?
Yeah, ina yi sometimes.
Nan fa maɗinka ne biyu suka haɗu.
Abba.
Hafsa, wannan brand naki menene H
Na'am. Hashtag Atelier.
Atelier.
Yeah. Me inspiring din kika buɗe wannan brand din? And then akwai sunaye da dama da yawa, me yasa kika yi selecting wannan sunan?
Actually, I always want to be unique. I want abubuwa na su zama very unique, ba irin na other mutane.
Okay, that's good. Yadda aka saba ba.
Yeah.
Okay. So me inspiring ɗinki kika shiga cikin fashion business misali?
It was my passion. Tun ina yarinya, yeah.
Tun daman can.
Ko in an ce like me yake so ki zama in kin girma, zan ce ina so in zama fashion designer or a tailor.
Fashion designer.
Sai a ringa cewa ke kowa yana neman abin arziki, ki kuma kina wani wannan.
So kawai ina son shi.
Kin faro tun kina yarinya kina so, kuma kin yi ƙoƙari kin yi pursuing abin da kike so.
Ina so.
So ya journey din haufa na fashion designing zuwa yanzu, daga sanda kika fara zuwa yanzu, wasu irin achievement kika samu, ya kike jin daɗin shi? Kina so yanzu ki canja layi ne ko kuma you want to continue on it?
No, I want to continue on it. Saboda ina so in ringa creating abu da zan ga like I made this and mutane suna so.
Okay.
Saboda kaya kaga abu ne na kullum kullum.
Sosai.
Ba wai an ce zuwa nan ya ƙare waye waye ba. Yeah.
Yanzu kamar wannan rigar da ke jikin ki, kika yi komai da komai from scratch da sauransu.
Yeah, ni na yi shi.
Masu kallo, tana da talent fa sosai fa.
Gaskiya rigan yayi kyau.
Yeah, So currently kina serving?
Thank you. Yeah, ina
So ta yaya kike balancing NYSC duties yawa da kuma ayyukanki?
Kayan gwamnati ce.
Wancan being an NYSC person bai tsayar miki da aikinki, ko how do you balance the two of?
So in na fita aiki like Monday to Friday, in na fita da safe na dawo da daddare, zan samu time inda zan ɗan yi covering wasu abubuwa. So Friday ina dawowa da wuri zuwa Sunday zan ci ƙarfin aikina. Zan ga in yi ƙoƙari in gama, saboda idan na zauna abu zai ɓaci min.
Eh, so wannan ɗan time ɗin da kike da shi kike ɗan yi squeezing, sai ki aikin shi dole, saboda dole a yi wa ƙasa hidima.
Nake squeezing. Dole.
Kafin aka gama sai a dawo full time akan wannan, ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan kin tashi kina so ki creating design, kawai kina zama ne ki tunanin, "Okay, let me draw something, let me sketch something," ko kuma ko sai kin ga wani abu ne kawai ya dan inspire ɗinki, ko kuma kin ga wannan rigan sai ki ga, "Zan iya na sketching rigan nan but in a different way"? Ya kike naki creation ɗin?
Sometimes in kun ga na zauna na yi shiru, to kawai wani tunanin wani style ne ke yi.
Kin tafi wata duniya.
Eh, saboda akwai wani kaya ina dama ina ajiye materials yawanci a gida. Ina da wani material, sai na ce ina so na yi two piece, irin palazzo da riga. Sai na yi tunani, to ai in na yi ba za a bar ni in fita ba da shi a haka, za a ta min waye waye.
Kamar is not modest.
Yeah. Sai na ce to let me create something da har matan aure ma za su iya sawa.
Za su iya sawa.
Sai na yi palazzo ɗin, sai na rigan ya sauka ƙasa da veil ɗin shi. Da ranar da na fara zuwa school da shi aka ringa kai, "Hafsa ya yi kyau, waye waye."
Haka ake so.
That's impressive. That's impressive.
Very impressive.
Sai na ga mutane suna son shi.
So like kina da misali wani school ne da ke koyar da mutane zama yawa ɗinki da sauransu?
Ɗinki haka.
No.
Ke baki da shi?
Yeah, amma ina so in fara.
Okay. So misali yanzu mutum yana so ya fara ya shigo irin line nan da kike yi. Wasu basic skills da materials ya kamata a ce mutum yana da shi before ya zama shi ma is into fashion design saka?
Farko dai ya zama yana son abun.
Haka ne.
Kawai ya zama yana son abin, sannan ya samu keke da sauran kayan aiki. Saboda in kana so kai baka da keken ma,
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
it's of no use.
To ka samu kayan aiki, ya zama na cewa kana son abun, sannan kuma kana da ma talent ɗin abun.
Kana son ma abun. Saboda ɗinki sai an kai zuciya nesa.
Idan za ki yi ɗinki, ko in ce kina yin ɗinki, wani irin fabric ko material kika fi jin daɗin aiki da su, kika fi jin daɗin ɗinki da su, wanda kin san in kika ga wannan a yanzu ne sharp sharp zan yi?
Eh, ina son materials. Ina son ɗinka materials.
Irin silky ones ɗin nan?
No.
Okay.
Kind of cotton saka. Ina son su saboda suna bani abin da nake so.
Hafsa, due to rashin lokaci, ya kike da 'yan bashi?
Wow. Suna ban wahala har bana so.
Ki daina bayarwa.
Ki daina bada bashi.
Ki ce Maryam ta ce ki daina bada bashi.
Gaskiya.
Gaskiya wannan rayuwan bashi sai ya karya ka, ko ba haka ba?
Sai ya karya mutum sosai. Bari in baka da capital.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Hafsat. Thank you so much for coming.
You're welcome.
Allah ya ƙara basiran ɗinki, Allah ya sake buɗe school babba na fashion designing.
Amin. Amin ya Rabbi.
Thank you so much for coming.
Amin. You're welcome.
To Gen Zs, kun ga yadda hiranmu ta kasance tare da Hafsa Dan Maraya.
Thank you.
Na tabbata kina gida wannan ta zama miki inspiration. Kina da talent ɗin ɗinki, ko ma kin je school kin koyi ɗinkin amma kuma abin ya gagara. To yanzu fa lokaci ne da zaki tashi ki fara naki, lokaci ne da zaka tashi ka fara pursuing abin nan da kake so. Kai kana kwance ba zai zo ya same ka ba. Za mu je mu huta. Da zarar mun dawo za mu zagaya Afirka a daƙiƙa 60.
To barkanmu da dawowa, da fatan dai kun huta da kyau, saboda kun san yanzu lokaci ne da muke zagayawa Afirka domin mu ɗebo 'yan uwanmu matasa jajirtattu wanda suke yin abubuwan alfahari, mu zo nan studio mu sharhi akan al'amuran su, mu yaba musu, sannan kuma mu ƙara kayuwa mu ƙarfin gwiwa. To za mu je mu zagaya Africa in 60 seconds. Kamar yadda na faɗa muku, after Ramadan ba faɗa. Za mu ɗauka Abba mu tafi tare da shi, probably yau ma ya yi mana guzurin namiji. Ka shirya?
Mu je zuwa, mu je zuwa.
Tyla Laura Seethal fitacciyar mawaƙiya 'yar asalin jihar Johannesburg da ke ƙasar South Africa ta tsinci kanta a fannin waƙa a shekara ta 2019 bayan ta kammala karatunta a Eden Glen High School, inda ta karanci mining engineering. Mawaƙiyar 'yar shekara 23 ta kasance 'yar Afirka mafi ƙarancin shekaru wadda ta karɓi lambar yabo ta Grammy Award. Tyla ta yi shura a duniya baki ɗaya tun bayan sakin waƙarta mai suna Water da ta yi. Waƙar ta kasance cikin waƙoƙi zafafa 10 a ƙasashe da dama da ma ƙasar ta South Africa. Matashiyar ta samu lambobin yabo da dama kama daga MTV Video Music Award, BET Award da dai sauransu. Muhammad Kadade Suleiman ɗan asalin jihar Kaduna ne a Nasarawan Doya da ke ƙaramar hukumar Makarfi. Prince Muhammad Kadade Suleiman, wanda aka fi sani da Abba Kadade, ya kasance matashi mai son taimakawa matasa 'yan uwansa. Ɗan siyasan Najeriya ne daga jihar Kaduna wanda ya taɓa tsayawa takarar gwamnan jihar Kaduna a zaɓen 2019 a Najeriya. Abin ban sha'awa, matashin yana da shekara 25 a duniya ya samu gagarumar nasara inda ya zama shugaban matasan wata jam'iyya na ƙasa. Wannan nasarar da ya samu ta samu karbuwa sosai, kuma ana kallonsa a matsayin wani mataki mai kyau na ƙara shiga harkokin siyasa na matasa a Najeriya. Muhammad ya samu karramawa a matsayin ɗaya daga cikin manyan mutane 100 mafi tasiri a African Descendants. Sannu da ƙoƙari Prince Muhammad, Arewa tana alfahari da kai. Alright, welcome back. Mun dawo cikin studio kuma kamar yadda muka yi alkawari, Abba da ya taho da ɗan saurayi, ka taho da aboki.
Eh, my name
Za mu fara fa zuwa da Abba ko kuma dai next time za mu ajiye ka. But abin da yake bani daɗi, dole in an taho da namiji za a taho da mace, in ba mata biyu ba mace guda ɗaya.
Eh to ai saboda akwai wani abubuwa da suke faruwa ne, ba zan da ya faɗa ba.
Ba za ka. Amma wannan karin ma shi ma wanda ka taho da shi, shi ma jajirtacce ne, abin alfahari ne.
Kuma dama kin ga PDP youth leader, kuma an saka menene ake cewa wannan karin magana na Hausa na gurbinta. Eh, ni koya ma Maryam
Ni ma na ji Hausa yau.
Well, because sometimes ake ji an ce wani wai shi youth leader ko kuma yana representing youth wani abu, amma ce ga ga ya haura 50, ya kai 60, kuma kin gane, amma at least wannan youth leader ne, kuma kana ganin shi kasan ya dace da wannan abin da aka bashi, kuma he is doing a wonderful job.
Inspiration ne ba na wasa ba. Dan gwagwarmaya ne a harkan siyasa. Wannan yana nuna mana cewa akwai lokutan da ake cewa ba a ba wa matasa dama a siyasa. To wannan yana nuna mana cewa idan har zaka jajirce, ka yi haƙuri, ka dage, zaka iya zuwa inda kake so ka je ko ma fiye da haka.
Wannan haƙurin shine komai dama.
Kwarai da gaske. Sannan kuma ga Tyla Laura S South Africa, mawaƙiya wanda ita ma wata icon ce ko in ce idol ce ta fannin waƙa. Kaga ita ce youngest African da ta taɓa samun Grammy Award. Ai wannan abin alfahari ne.
Dama da wakan ta wannan wakan nata Water ko?
Water ɗin. Ah, ai wakan nan ma shine yasa ta yi tashe sosai. To ko zaka kunna mana ne?
Ban iya lyrics din ba ne masu kallo, kun gane, amma dai na san tune din.
A masu kallo, to lokaci ne da za mu tafi that one thing saboda ban na kasa gane.
Masu kallo, bari mu tsallaka zuwa segment mu na gaba, wato That One Thing, wanda daga shan kuma za mu nannaɗe kafet ɗin shirin mu. Idan ku shirya mu je zuwa.
Allah shi zan fara nema.
Mahaifiyata.
Allah.
Mijina.
Allah.
Ubangiji. Mahaifiyata. Mahaifiyata Hajiya Baba.
So barkanmu da dawowa daga That One Thing. Maudu'in shine idan ka shiga cikin problem ko.
Ko muku Hausan Gen Z, idan ka shiga cikin cakwakiya, idan ka shiga cikin wahala, wahalar.
Ka shiga wahalar.
Waye wanda zaka fara kira? Za ku ji maudu, za ku ji ra'ayoyin mutane daban-daban daban-daban daban-daban, amma Maryam, nan son ji naki. Idan yanzu kika shiga cikin problem,
maybe akwai wata TikToker da take ban dariya, bidiyon ya ɗan daɗe amma har yau ina gana da ta ce za ku ga kwana 2 kun daina gani na, na ɗan shiga uku ne. Ta shiga uku ba in style ake shiga uku.
Wata Ce ya asalin Gen Z.
Very very funny.
So idan kika shiga cikin problem, idan 'yan Karota suka kama ki?
Problem ɗina kuma Karota a rasa problem ɗina sai.
Who will be the first person that you call?
It depends da wani irin problem na shiga.
Okay.
Yeah.
Akwai problem na kiran boyfriend?
Problem. Me ya kawo kuma akwai financial problem, akwai irin problem da ka faɗa yanzu that will never happen. Akwai maybe na karatu, wani na aiki. So depending on halin da na shiga, na san exact person ɗin da ya kamata na kira.
Kowane problem.
Kowane problem da irin wanda ya kamata a ce ka kira.
Yeah, I think ni ma gani akwai problem wanda friends za su maka solving, akwai problem wanda family ne dole za su maka solving, akwai wanda za san zai ce wai shi in ya shiga problem maman shi zai kira. To idan ba ta da hawan jini kenan, because akwai problem da idan misali kana tare da wanda ke da hawan jini, ka faɗa mai wani problem, before ma ya fara tunanin solution.
Kuma ka san parents they panic.
Yawa, panic.
Saboda kai kake cikin damuwa, amma sai su fi ka shiga cikin damuwa.
So shi yasa ga problem ɗin da ma ba za ma ka tunkare su da wannan problem ɗin ba. Well, muna fata dai ko problem ko wani kala ne Allah ka ya bamu. Problem ɗaya muke fatan samu shine problem ɗin mu rasa inda za mu yi parking private jets.
Irin guri ya cika ko kuma jaka ta cika da
dollars. Wannan problem shi muke fata. Jama'a masu kallo, a daidai wannan gaba za mu da kafin ɗin shirin mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Arewa Gen Z, kuma za ku ci gaba da aiko mana sakonninku domin kuma ku shigo cikin wannan shirin domin a dama da ku, because dalilin kirkiran shirin nan shine domin mu celebrating Gen Z a ko ina, mu janyo su domin su zama positive influence ga al'umma, su zama positive Gen Z, positive ambassadors na Gen Z a ko'ina a arewacin Najeriya.
Kwarai da gaske. To Gen Zs, a daidai wannan gaba za mu ce sai dai mu ƙara haɗuwa da ku next week. Da fatan za ku kasance tare da mu, za ku zauna ku jira zuwa muku ga da wasu irin vibes za mu zo da wasu irin baki za mu shigo muku da shi, wasu irin talent ke gare su, wani sabon abu za mu kawo muku. A daidai wannan gaba, tsaya ma tukuna, idan Abba zai iya, zan iya, kai ma za ka iya, ke ma za ki iya. Gen Zs, peace out. They did not interrupt me.
I didn't.